Akwai wata hanya guda ɗaya wanda ba kowa ne ya gane ta ba, ba kowa ne yake bibiyar ta ba, kuma ba kowa ne ya san ta ba a YouTube. Wata hanya ce wata za ta taimaka maka matuƙa wajen samun subscribe kuma cikin sauƙi. Saboda haka, domin sanin ita wannan hanya, to ka biyo mu har ƙarshen wannan video. Sau tari mutane sukan sha wahala kuma su ɓata lokaci suna gudanar da harkar YouTube, kuma ba bidiyon su ne ba sa ingantawa ba, ba aiki ne ba sa yi akan lokaci ba, amma kuma sai kaga ba sa samun subscribe yanda ya kamata. Wani ma sai ya ɗauki shekara guda ko sama da haka yana gudanar da harkarsa ta YouTube, amma bai samu adadin subscribers ɗin da ake buƙata ba. Wanda kuma babbar matsalar da take janyo haka, akwai wani abu guda ɗaya da bamu fahimta ba akan harkar YouTube wanda zai taimaka mu samu subscribers cikin sauƙi. Shakka babu mutane da yawa sun san wannan hanya, amma kuma sai dai kash ba su san tasirin ta ba, saboda haka ba sa binta, ba sa yin ta. Na san idan na faɗa muku za ku mutuƙar yin mamaki kuma za ku ji cewar kai, dama wannan hanyar ce. Kuma har ila yau dai, har zuwa yanzu bai zama dole za ku iya ɗaukar abin da muhimmanci ba, amma ina so bayan na faɗa muku ku tsaya ku saurari hujjata ta cewar hanya ce mai muhimmanci kuma hanya ce da za ta taimaka wajen samun subscribe cikin sauƙi a YouTube. Na san kun matsu kuma kun kagu ku ji wacce hanya ce wannan. To wannan hanya ba wata hanya bace face ba da talla. Talla kuma, tambayar da wasu za su yi kenan. To amma ina faɗa muku cewar ina da hujjata ta faɗar haka, saboda haka ku tsaya ku saurare ni. Shakka babu talla tana da matuƙar tasiri wajen kawo wa mutum subscribe a YouTube. Akwai wani abokina da na taba gaya masa haka, amma sai ya ce min shi bai yadda ba, ai kawai ba da talla kashe kuɗi ne, waye waye. Haka na yi shiru na rabu da shi saboda bana so mu ja maganar. Amma kuma sai aka wayi gari wata rana wani abun mamaki ya faru. Ina zaune ya zo ya saman wai wata rana ya ga wata tasha an ba da ita talla a fim ɗin Izzar So. Wai da ya je ya shiga tashar ya duba, sai ya ga tashar ma abubuwan da suke yi ya fi su iyawa da dai sauransu, ya dinga gayan wasu abubuwa dai daban-daban. Ni kuma da na tashi sai na ce masa, shin da suka tallata tashar ka je ko baka je ba? Sai ya ce ya je shi. Ka yi musu subscribe ko baka yi musu ba? Ya ce ya yi musu subscribe har da taɓa ƙararrawar sanarwa. Sai na sake tambayarsa da cewar ka kalli bidiyon su ko baka kalla ba? Sai ya ce min ai ya kalli bidiyoyin sa ma da ɗan dama, amma ya ga aikin gaba ɗaya bai burge shi ba. Sai na ce masa, to yanzu irin ka irin ka, ka san nawa ne suka ziyarci tashar? Sai ya ce min a'a, bai sani ba. Sai na ce masa, to tasirin talla kenan. To abin da nake so ku fahimta a nan shine sakamakon tallar da aka yi wa mai wannan channel din, gashi nan har ya je ya masa subscribe, ya kalli bidiyon sa, kaga kenan ya masa duk abin da yake buƙata. Kuma ba a jima ba sai wani abun mamakin ya sake faruwa, inda shi mai wannan channel din YouTube suka fara biyan sa, ya zama na cewa har ya sayi kayan aiki ya fara gudanar da ayyuka. Yayin da shi kuma ya shiga sai ya gan shi yana gudanar da ayyuka masu kyau, har ya fara bibiyar sa yana kallon bidiyon sa yanda ya kamata. Kun ga kenan lokacin da ya je shi bidiyon sa bai burge shi ba, amma da ya zama na cewa ya samu goyon bayan da yake buƙata, sai gashi ya samu kayan aikin da zai ke bidiyo mai kyau har ya fara burge mutanen. Saboda haka iya wannan idan na barku ba tare da na ƙara muku wani bayani ba, zai zama na cewa za ku fahimci talla tana da matuƙar tasiri a harkar YouTube wajen samun subscribers. Instead of ka ta ɓata kuɗaɗen ka wajen sayan data, kullum kana hawa kana abubuwa, ya zama na cewa kuma ba ka samun subscribe yanda ya kamata. Kawai ka ɗan haɗa wani kuɗi, talla ba ta wuce 4,000, 5,000, ka samu wata tasha ko kuma wani ɓangare wanda suke yi suna a harkar YouTube ka ba su talla, wanda a cikinsu zaka samu mabiya da yawa. Idan an kwan biyu ka daɗa samun wasu ma ka ba su talla, a nan ma zaka samu mabiya da yawa. Daga nan kaga zaka samu abin da kake buƙata a wajen gudanar da harkar ka ta YouTube. Kawai abin da ake so ka yi kafin ka ba da tallar shine ka kasance kana ayyuka masu kyau yanda za su ja hankalin mutane, ta yadda duk wanda ya zo channel ɗinka zai ci gaba da bibiyar ka har zuwa lokacin da za ka yi nasara kuma ka dinga aikin ma da ya fi wannan kyau. Sai abu na biyu kuma shine wanda kawai ka dinga ɗora bidiyoyi akai akai, ya zamana cewa ko da yaushe mutanen da suka maka subscribe za su dinga ganin kana ɗora sabon aiki. Ina ganin wannan hanya ce mai sauƙi kuma hanya ce mai tasiri wajen samawa kanka subscribe da views a channel ɗinka ta YouTube cikin sauƙi. Saboda haka idan wannan bidiyo ya burge ka, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyon mu a YouTube. Sannan idan baka yi subscribe ba ko kuma sabo ne kai a wannan tasha, to kai subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wata sabuwar ɗauka. Mun gode, sai mun jami a bidiyo na gaba.